Barka da warhaka.
To, assalamu alaikum.
Farko za mu so ka gabatar da kanka.
A sunana Barista Aminu Balarabe Isa, ɗaya daga cikin lauyoyi da suke wakiltar jam'iyyar PDP da mai girma gwamnan jihar Bauchi a wannan shari'a da ake yi.
Yau me ya faru a kotu?
So a yau abin da ya faru a kotu, kamar yadda alasa jiya muka tashi, yau shaidun masu kariya jam'iyyar PDP da ɗan takararsu za su kawo shaidu na kariya a wannan shari'a da ake yi din, wanda alhamdulillahi Allah cikin ikonsa mun zo mun gabatar da shaidanmu, wanda shine wato Director General na campaign ɗin gabaki ɗaya, wanda shine kusan zan ce madugu uban tafiya a campaign ɗin da aka yi na jam'iyyar PDP da mai girma gwamnan jihar Bauchi, wanda ya zo ya gabatar da gamsassun shaida a gaban wannan kotu, wanda duka abubuwa da ake ta kuka a kai na an rage ƙuri'a ko an wanda masu ƙara suke kuka a kai cewa an rage musu ƙuri'unsu shi ya ba da dama jam'iyyar PDP ta ci zaɓe, ko kuma a'a, jam'iyyar PDP ta ƙara wa kanta ƙuri'u, wanda ba haka ba ne. Duka yau an yi bayani dalla-dalla, mai fahimta ya fahimta. Dalili ko shine gabaki ɗaya zaman yau muna masa take ma wato da wato kalmar nan na Alƙur'ani da yake cewa nurun ala nur, wato haske kan haske. Saboda kowa da kaga ya fito, musamman masu kariya wa jam'iyyar PDP da mai girma gwamnan jihar Bauchi, kowa yana cikin farin ciki. Dalili ko shine mutum ya kamata ya tambayi kansa, masu ƙara a gaban kotu sun kawo shaidu wajen guda takwas zuwa tara a gaban wannan kotu, amma masu kare kansu suka ce tsakanin lauyoyin mai girma gwamnan jihar Bauchi da lauyoyin jam'iyyar PDP, suka ce su shaida ƙwaya ɗaya za su haɗa kai ya ishe su. Kaga mai hankali ya kamata ya tambaya, kai da abu yake hannunka, maimakon a ce ya kamata mu kawo shaidu da yawa amma mun kawo shaida ɗaya. To a mu aikinmu na lauya, wannan shaida ɗin da muka kawo shi kaɗai ya wadatar da mu, ba mu buƙatar wani shaida. Dama ba mu ma niyan kawo shaida ba. Dalili kuwa shine duk abin da shaida zai zo ya yi a gaban kotu don kare tabbatar da cewa mai girma gwamnan jihar Bauchi ya ci wannan zaɓen, shaidu guda takwas zuwa tara na jam'iyyar APC sun yi gama mana waɗannan ayyuka ɗin. Ko ba mu kawo shaida ba, idan muka dogara akan abubuwan da suka faɗa, ba mu buƙatan kawo shaida na kare kanmu. Dalili kuwa shine wanda yake bibiyar tun lokacin da aka fara kawo shaidu a gaban wannan kotu, shaidan su ɗaya bayan ɗaya muna masa tambaya, tun da korafinku akan mun rage wa kanmu ƙuri'a ne, babu ɗaya daga cikinsu wanda ba mu masa tambaya ba, ga result ɗin da misali aka yi su duk kuke kuka akai ga baki ɗaya, ka nuna mana ina ne kake ganin cewa an rage muku ƙuri'a ko jam'iyyar PDP ta ƙara wa kanta ƙuri'u. Babu ɗaya a cikin guda daga ɗaya zuwa tara ɗin nan da suka iya tabbatar da cewa a jam'iyyar PDP ta yi wani abu na arin gizo a cikin wannan shari'a, a cikin wannan zaɓe da aka yi ranar 18 ga watan March. Saboda haka wannan abin da muke kiransa, wato mu lauyoyin da muke kare mai girma gwamnan jihar Bauchi, abin da koyaushe mu lauyoyi muke faɗa, wato academic exercise, mun zo ne kawai kamar filin a motsa jini. Idan mutum yana so ya ɗan motsa jininsa, to lauyoyi ma suna da wannan wato yanayi ko kuma lokaci da suke ɗan motsa jininsu, musamman idan an yi ƙara a gaban kotu, lauya ya duba ya ga wannan ƙaran da aka yi a gaban kotu babu komai a ciki, babu wani abin tashi hankali, to zai shirya ma ransa ne, ba zai mai stressin kansa ba. To irin wannan abin da ya faru kenan, sai sa za ga babu shaidar mu ƙwaya ɗaya kacal muka kawo. Wannan shaida ɗin, abin da Malam Bahaushe yake cewa ɗaya tamkar da dubu ne. Wato shi abin da ya zo shi kaɗai ɗin nan yau a gaban kotu ya fi duka shaidu guda taran nan da aka zo aka gabatar da su, muka yi ta ɓata lokaci wajen sati 2 a baya, muna ta ɓata lokaci ana adjournment ba gaira ba dalili. Abin da yau shaidan nan shi kaɗai ya yi, dalili duka tambayoyi da aka masa babu wani abu guda ɗaya da su masu ƙara a gaban wannan kotu suka iya nuna cewa an musu arin gizo ko an musu magudi. Shi kuma ya iya tabbatarwa daga farko zuwa ƙarshe cewa mai girma gwamnan jihar Bauchi shi ya ci wannan zaɓe da ƙuri'u kaza, ya kuma faɗi adadin yadda duka waɗannan shari'u, ya faɗi duka adadin yadda wannan zaɓe ya gudana a jihar Bauchi, wanda kusan duka local government 20, hasali ma shine wato driver ko kuma steering, shine steering na gabaki ɗaya gudanar da wato kamfen da aka yi a jihar Bauchi. Saboda haka babu local government da bai taka da kafansa ba, da shi aka yi komai. Kuma a matsayinsa na director general sun samu ingantattun bayanai wanda ya tabbatar da cewa an yi zaɓe a jihar Bauchi ba tare da wani tashi hankali ba. Saboda haka muna kira ga magoya bayan shi mai girma gwamnan jihar Bauchi da jam'iyyar PDP Su kwantar da hankalinsu. Kullum ina faɗi, lokaci alƙali ne. Idan lokaci ya yi, mutane za su gane cewa masu wani tunani daban za su gane cewa da yaudaransu ake yi, da deceiving ɗinsu ake yi. Abubuwan da muke gaya musu ɗaya bayan ɗaya za su zo su gan shi a aikace. Dalili, abin da ya rage shiga biyu ne yanzu ya rage zuwa a yi hukunci. Shiga na wanda za mu dawo ranar 16 ga wata, muna da kwana 10, za mu zo mu yi abin da ake kiransa wato adoption na final written address, wato jawabi na ƙarshe. Wannan jawabi na ƙarshe ɗin, duka abubuwan da ya gudana a gaban kotu, duka lauyoyin ɓangarori guda biyu kowa zai rubuto nasa, wato evaluation za a yi na duka abubuwan da ya faru a gaban kotu, a zo a gabatar ma alkali, wanda su ne alkalai za su duba, su hada da abin da suke da shi, su duba shin wane ne mai gaskiya a cikin wannan shari'a din. Bayan nan kuma za a saka rana na hukunci, wanda insha Allah nan ba da dadewa ba al'umman jihar Bauchi abin da suka zaɓa kotu za ta tabbatar musu ba tare da wani ciwon kai ba. Abin da ko muke roƙo shine a yi watsi da duk wani farfaganda da ake yadawa a gari, a'a kaza zai faru, a'a kaza zai faru, wane ko kuma zai ya rubuta handing over note. Duk wannan farfaganda ne na siyasa. Duk mai jin maganan mu, mu lauyoyi ne, ba wai irin waɗancan wanda 'yan siyasa ba ne za su yi kalamansu, wasu ma ba sa fahimtar me ake faɗa a gaban kotu ɗin. To saboda haka muna kira a ci gaba da addu'a. Lokaci alkali, abubuwan da muke gaya ma al'umma, insha Allah ba tare da daɗewa ba zai tabbata a gaban kotu. A ƙarshen wannan case ɗin muna fata abin da al'umman jihar Bauchi suka zaɓa, suka ba da rata na ƙuri'a wajen 95,000, muna fata Allah ya tabbatar da shi a wannan tribunal ɗin. Dalili ko shine mutumin da zai baka rata na ƙuri'a 95,000 ya nuna cewa ba wai zaɓin kansa ba ne, zaɓin al'umma ne. Al'umma ne suka fito, suka bi layi, suka wahala, suka ce wane ya cancanta mu sake ba shi dama. Saboda haka muna kiran al'umma a ci gaba da addu'a, babu wani abin tashi hankali a ciki.